Annabi ba ƙaramin annabi ba ne, ba ƙaramin mai girma ba ne, mu riƙe shi, kar mu yi wasa da shi. Wai ni hakika ni, inji Ibrahim Iyas, Allah ba mu lokacin sa. Atani hubbuhu, soyayyen manzon Allah ya zo mini qabla nash'ati, tun ba halicce ni ba. Eh, kaji maganganu na arifai ko ya yi iltifati, domin akwai lokacin da halittu kauni suke alamul arwahi, duniyar rayuka, babu lokacin ba jiki, Allah bai halicci jiki ba, jiki daga baya zo, halittu suna alamul arwahi. To lokacin da ake alamul arwahi, ji Shehu Ibrahim ya ce, wallahi tun a lokacin na san Annabi Muhammad. Shi ma'ana atani hubbu, soyayyansa ya zo mini kabla na shati, tun ba halicce ni na zo wannan duniya da jikuna suke ɗaukan ainihin zatin su ko ake gani ba. Sai ce to tun a lokacin bari gaya muku, in kai kana tunanin za ka riske ni, ji Shehu Ibrahim, bari gaya maka, kan ga lokacin da muke alamar arwahi, na zauna a wajen banda soyayyar Annabi da mishi salati ba abin da nake muke. To yanzu kuma da muka fito wannan duniya ɗin nan ma, banda mishi salati da soyayya ba abin da nake yi. Shi ne ce sarraftu, na sarrafa talidal hubbi, ainihin wato tsohuwar soyayya, tsohuwar soyayya fihi wa ɗarifa, da sabuwar soyayya. Tsohuwar soyayya duniyan alamar arwahi, ɗarifa wannan duniyar kan gida ma ce alalawul kanu wa lamur Allah kenan. Saboda haka shi Ibrahim tun a can ya zauna ya sarrafa salati ga manzan Allah, ya nuna manzan Allah soyayya. Da aka zo nan ma haka ne. To ya za ka yi karske shi? Shi ke cewa faman rama darki fi ishtiyaƙin nabiyina faqad rama amra mustahalan muharram. Duk wanda yake nema wai ya riske ni a cikin bege da zagwanyewa cikin Annabi Muhammadu, turka shi da Shehu, lalle turka shi, faqad rama amra, hakika ya nemi al'amarin mustahala wanda ma ba zai yiwu ba, kai muharrama, abin haramta ne a azaliyan Allah. Allah bai zantar da hadimi babba wanda yake kofan Annabi shine shi Ibrahim ba, kuma hadimin guda ɗaya ne. Annabi na cikin, ni na bakin ƙofa, na sanin mai shiga, na sanin mai fita. To saboda haka ba wanda zai riske ni, kamar yadda Annabi yake wahdahu la sharika lahu a matafiyarsa, Allah ma yake wahdahu la sharika lahu. To haka nake a cikin soyayyar Annabi da mishi salati da masa bege, ni ma wahdahu la sharika lahu. Ba zai yiwu ba, ni Maulana Shehu, Allah ba mu albarkacin sa. Yake ce to jama'a, da na zo wannan duniya, su ba su sani dama na tare da Annabi tun a wancan duniyar ba, duniyar rayuka. To da na zo wannan duniya, sai waɗanda Allah ya jarrabe su da son mulki, da son kuɗi, da son mata, da son wasu abubuwa, wai yanzu suna zuwa su yi gogayya da ni, suna haɗa kansu da ni, in ji Shehu Ibrahim. Ya ce to bari in gaya muku, iza idan dai a ƙarani tsararraki na hama sun ɗimauce, sun gigice, bin mai lawatan dami, sunan jinsi da Laila da Tandamu. Jama'a, a cikin yan fina-finan nan mata, wace ce ta yi tashin kyau wanda za ku iya gaya mu? Safiya Musa. To idan mutum ya ɗimauce da Safiya Musa, ya ce wallahi ni Ibrahim Iyas, Safiya Musa na Annabi Muhammad. Za ku iya gaya mu wata ɗaya kuma? Eh, a cikin yan fina-finan nan duk dai ga su, ɗauko Gabon, Hadiza Gabon, ita ake mata kirari ba ta yin makeup da yawa, irin ado ta caɓan nan, saboda ita kyakkyawa ce, tana da natural structures, ba ta yi manesha. To idan mutum ya ɗimauce da Hadiza Gabon, shi Ibrahim ya ce ni Hadiza Gabon na Annabi Muhammad. To kai ta lissafin matan duniya waɗanda suke kyawawa. To Shehu sai kawo misali da dukuru mai lada Tandamu, a zamanin su ba a yi masu kyansu ba. Laila da Tandamu, Tandamun ta shiga ɗaki, Da duhu ana mata kirari, amma ƙarya ne, mai wannan matsayin Annabi Muhammadu. Wai idan ta kunce kayanta, hasken jikinta sai haskaka ɗaki. Muka ce wannan ƙarya ne, sai Rasulullahi. Mai wannan aikin sai Rasulullahi. Je ka tambayi Ummul Mu'minina Aisha, ba tana maza ɗinki allura ya faɗi ba? Sai ga Rasulullahi ya shigo, sai haske tal tal tal, sai ga allura, sai ta ɗauka. Sai tana mamaki, ta tsaya shiru, ta yi jikun tana kallonsa. Aisha, yaya? Ta ce wallahi ɗinki nake, allura ya faɗi, na laluba, na laluba, ban samu. Kana shigowa sai ga ainihin hasken naka ya haskaka wajen, na ga allura. Annabi Muhammadu ke. Haka shamsu fil ishraqi wan najmu fil huda. Ko ga rana yana koyi ne da Annabi Muhammad, bare wata da taurari. Shi yasa wasu malaman kamar Samura yana cewa da nan.